Hana fi sabilillahi don son ka da Annabi. A jiyo ka yayi kafan goshi cin da kuɗi a baka ba da sadaka domin Allah ka hana. Kwana 40 yake so ya ci kaza ba ya ka je bai gama da ce ka ki fi sabilillahi. To haka ake yi, ana so a samu yarda Allah. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. An ce wata rana Umar ibn Abdul Aziz, ana jin labarin Umar ibn Abdul Aziz ko? Shi ba sahabin manzo Allah ba, bai ga manzo Allah ba, ya dai ga wanda suka ga manzo Allah. Ya hau kujerar halifancin manzo Allah cip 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 cip, wato manzo Allah da shekara 100 da rasuwa. Sai yana da mata, tana da wata baiwa kyakkyawan gaske, abin buga misali a ƙasar Larabawa a lokacin a garin Madina. Yayye matan nashi ta bashi baiwar ko ta sayar masa ita. Yayi juyin duniyar nan ta hana. Baiwar na gidan tana aiki. Faɗan wani hawa wanda sauka sai Allah ya mai shi amirul mu'minin, kujerar manzo Allah ke. Sai zama amirul mu'minin. Sai ta je ta samu kayan kwalliya, zinarai, abin ado, menene duka. Kamar yanzu da za ka iya cewa kamar da zai da ka ce ta aka je aka yi mata makeup, aka je aka gyara ta sosai, ta kawo mashi ita, sai ta ce ta bashi. Tunda ya zama sarki yanzu ya cancanci irin ta. Sai ce, "A, wannan kin bani ce yau da kanki?" Sai ce, "Wai ma wa baki ita ne?" Ta ce, "Daga gidanmu na zo da ita. Baiwa ce." Ta ce, "To baiwa wane?" Ta ce, "Baiwan babana ne aka bani." Sai yasa aka kira masa ƴan uwanta duka, an ce su zo. Da suka zo, sai ce, "Ya aka yi baban ku ya samu wannan baiwa har ta zama na wanci?" Aka ce akwai wani ma'aikaci ne da yake mishi aiki, to yana shi babanmu na bin shi kuɗi. Saboda haka ba kuɗin kuma ga shi ya rasu, sai aka karɓi baiwa. Kun tabbata? Su ce sun tabbata. Ya ce, sai ce to shi kenan. Ita baiwar da aka karɓa a wurin ba matsayin zan suka ce kaza, su ce to ga kuɗin na ba ku. Ko za su yi asarar dukiya ko? Shi kenan, ce to ku je. Sai ce kin ban baiwa? Ta ce to je kira ita ki ba. Mutanen gari suka taru, abin da kake shekara da shekaru kana nema kana so a baka, yau an baka. Kasan da ya ce ya yanta ta, bai sai kwanta da ita kuma. Sai dai zai aure ta ne, sai ce ashe ya yanta ta ne ba Allah ya sadaukar da dukiya. Wato abin da ran shi ya fi so ne saboda wannan aya. Allah ya ce, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sai Zaid ibn al-Harisata, shi kuma sai ya zo wanda ake cewa dan Muhammad, Zaid ibn Muhammad ɗin nan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To wannan Zaid ibn al-Harisata, dan shi akwai dan shi Usama. Shi Usama manzo na son shi kamar dan jika yake musu kenan. Sai ce, "Ya Rasulullah, ka ga da komai da Allah ya bani a duniya da na mallaka mai kyau mai tsada da nake so kamar dokin nan. Na ba da shi don Allah, ga yanan kai yadda kake so." Sai ce a kira mashi Usama, dan Zaidu kenan. Sai ce, "Hau, jika, ya ka ko kyau akan dokin ne." Sai ce, "Jika, na baka domin Allah." Ma'ana, manzo Allah na koya maka in za ka yi alheri ka fara daga gida. Karatu ne babba. In za ka yi alheri ka fara daga gida, ba alheri can bayan gari ba. Wani bawan Allah ya ba mu masallaci, lasifika a masallacin Juma'a shekara kamar shida ko bakwai. Da shi da jami'an masallacin Juma'a ya tsaya a gaban shi aka ɗauke shi hoto da inji aka sa a gidan rediyo. In Allah ka taɓa ganin kyauta saboda Allah irin wannan, kai ka karɓa? Ai kyau yana don ana ɗaukar hoto an sa a duniya sai a ce to za ka ci riba ne. Ga shi da aka kai aiki a rediyo kuma mun baka injin lasifika mai gari. Don ba don Allah ya ko? To ka ji yadda ake aiki don Allah. Allah ya ce lan tanalul birra. Ai sawabuhu huwa aljannatu, ba za ku samu a wato albirru a wajen Allah hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun bayar da wato tunfiqu tusaddiqu, sai kun yi sadaka mimma tuhibbuna, daga cikin abin da kuke so. Su bayan suka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, wa lan tanalul barra hatta tunfiqu jami'a ma tuhibbu. An gane bambancin? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul barra hatta tunfiqu jami'a ma tuhibbu. An bambanta karatu ko kuwa? Alheri ka samu lada ka Allah ya baka aljanna sai ka ɗibi wani abu daga cikin abin da kake so Ka ba Allah saboda bin Allah.